Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 60 a yau zai tashi akan labarin siyasar Kano, wanda Umar Abdullahi Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso suka shirya, sannan suka ɗora Abba Kabir Yusuf Gida Gida da kuma Nasir Yusuf Gawuna akan rol ɗin, wanda ya samu cikar ba da umarni daga cibiyar gudanar da zaɓe ta ƙasa, wato INEC. An gudanar da zaɓen na Kano a ranar 18 ga watan Maci a shekara ta 2023, wanda ya ci kuɗi kimanin naira babu adadi yayin gudanar da zaɓen, wanda bayan an gama zaɓen ne mahukunta masu zartar da hukunci akan zaɓen gwamnoni suka tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf Gida Gida shine ya lashe a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Sai dai tun kafin a bayyana wanda ya nasarar zaɓen gwamnonin na Kano, an ce jarumin da aka ɗora a kan rol ɗin da zai ja ragamar gwamnan Kano a jam'iyyar APC ya ce yana fatan dukkanin wanda zai zama alkhairi a jihar ta Kano ya kasance Allah ya bashi wannan jam'iyyar cikin lumana. Sai dai bayan an bayyana cewa Abba Kabir Yusuf Gida Gida ɗin shine ya ci zaɓen da wasu 'yan kwanaki, aka ce jam'iyyar APC ɗin ta ɗaukaka ƙara cewar ba za ta karɓi ƙaddara ba, domin ko an tanadar da kotu domin duk wanda aka zalunce shi a fitar masa da hakkinsa. Da haka jam'iyyar ta APC ta ce ta maka jam'iyyar NNPP a kotu domin a bi mata hakkinta. Sai dai mutane da dama suna ganin cewa dalilin da yasa jam'iyyar APC ɗin ta dankara jam'iyyar NNPP ɗin a kotu da zargin cewa ta mata maguɗi ya biyo bayan wasu rusau da jam'iyyar NNPP ɗin ta rinƙa yi jim kaɗan bayan karɓar mulkinta, wanda abun bai yi wa mutane da dama daɗi ba, hatta mabiyansu sun ji rashin daɗi akan wannan rusau da aka fara yi. Abu dai kamar wasa, bayan gurfanar da jam'iyyar NNPP a gaban kuliya bisa zargin ta yi ƙarin gizon ƙuri'u domin cin siyasar ta Kano, kotu ta tabbatar da cewa Nasir Yusuf Gawuna, wanda ya fito daga jam'iyya mara rinjaye, shine ya ci zaɓen na siyasar Kano. Wannan hukunci ne da kotu ta yi na cewar jam'iyyar APC ita ce mai halattaccen zaɓe bai yi wa mutane da dama daɗi ba a jihar Kano da ma jihohin da suke makwance da su. Sai dai jam'iyyar NNPP ɗin ta ce za ta ɗaukaka ƙara. Bayan an sake ɗaukaka ƙara da waɗansu watanni, sannan kotu ta biyu ta sake tabbatar da cewa Nasir Yusuf Gawuna daga jam'iyyar APC shine dai halattaccen da ya ci zaɓen gwamnan na Kano. Wannan hukunci na biyu daga kotun ɗaukaka ƙara ta ɗaya ya girgiza benci sosai, inda ya saka mutane da dama daga jam'iyyar ANPP ɗin zufa tare da zazzare ido kamar shege a lahira. Sai dai duk da cewa ciki ya ɗora ruwa kuma jiki ya yi la'asar, amma dai bai sa jam'iyyar ta NNPP ta yi ƙasa a gwiwa wajen ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli ba, inda bayan gudanar da bincike da kuma da shaidu da hujjoji da aka nuna a kotu, ya tabbatar da cewa jam'iyyar ta NNPP ita ce halattacciyar da ta ci zaɓen na gwamnan Kano a ranar 12 ga watan 1 a shekara ta 2024. A yanzu haka dai mutane sun yi dafifi suna takarar labarin siyasar Kano a social media, wanda ake sa ran labarin zai zamanto na kolin koli da zai ɗauki watakila ma blockbuster a labaran da za a saki a shekara ta 2024. Wasu kuma a gefe guda suna ta farin ciki da cewa labarin ya musu daɗi, domin ku zai fito a rana ɗaya da satin da za a sake haska labari na kashi na 7. Ramas Azare kuke saurara.